أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah shi kaɗai, Ubangijin talikai, wanda yake shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. A sunnar rayuwa, sanannen abu ne, duk wani abu da kake so to baka ƙaunan ka ga wani abu ko wani illa ya same shi. Dukkan abun da baka so to baka damu da shi ba, ko me zai same shi ma kai ba matsalan ka ba ne, ba ta shi kake yi ba. Kamar yadda muka sani, akwai bambancin ɗabi'u na yau da kullum tsakanin al'ummar Najeriya da Nijar, musamman ɓangaren shugabanni. Al'ummar Nijar sun san kima da daraja na shugabanninsu, suna ba su kulawa na addu'o'i da fatan alkhairi da sauran abubuwa. Wanda saɓanin Najeriya, komun yanda ake son shugaba idan ya hau mulki, to tsine mishi za ka ga ana yi. Duk da ba kowa da kowa ne ke wannan ba, amma wasu da yawa za ka ga zagin shugabanni ba wani abu ba ne a jikin ɗan Najeriya. Shi ne za ka ga namu ya hau, mu zage shi, mu taimaka ma wasu ma su zage shi. Su kuma al'ummar Nijar, kowaye ya hau, za ka ga fatan alkhairi suke mishi. Kuma duk wanda ke ma shugaba mummunan fata da addu'a, to kaman ka shiga mota ne ko kuma ka ɗauki iyalinka, matanka da yara da kowa da kowa ka sa su a cikin mota, sai direba ya kama hanya zai tafi, ka ce mashi Allah ya sa ya haɗari ya mutu. Wanda ka san wannan kai kanka ba za ka tsira ba, tunda da matanka da iyayenka da 'ya'yanka a cikin wannan mota. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa. Rarara ya saba taɓa mutane daban-daban a Najeriya kuma ya wanye lafiya. Babu wanda ke damuwa da shi, ya zagi wanda ya ga dama, ya ma wanda ya ga dama waƙa, kuma ba wani abun da al'ummar Najeriya suke mishi. Sai dai alhamdulillahi al'ummar Nijar su nuna kishi da ƙaunar shugabanninsu, musamman game da wannan abubuwa da Rarara ya yi, su nuna sun damu ƙwarai an taɓa shugabansu waɗanda suke sa rai yana yin abubuwa ne don ci gabansu da nema musu mafita. Da wannan nake jan hankali, nake kira zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar su daina biye ma mawaƙa ko wasu matsafa ko waɗansu 'yan bori, duka su ɗauke su su yi watsi da su. Ba wani abun da suke yi. Mu a Najeriya ma sai mutum ya irin waɗannan abubuwan ma bai kai matsayin da za a kalle shi a saurare shi ba. Amma yanzu wannan 'yan Nijar ya jawo hankalin al'umma da dama. Ka ji malami ya shiga damuwa yana ma Rarara raddi, yana mashi martani. Shi waye? Shi ɗin banza, shi ya kai matsayin da za a yi mashi raddi? Ka ga 'yan siyasa suna fito suna mashi raddi. Ka ga waɗanda 'yan gari da kowa da kowa suna fitowa suna mashi raddi. Wannan kamar ana ƙara yaɗa wannan abubuwan da ya aikata ne. Amma shi ɗin banza an kau da kai, an nuna ba a ma san abin da yake yi ba. Ya daɗe bai yi ba. To kun ga zai ji kunya, abubuwan da yake nema ba dole ne ya samu ba. Dan suna yin amfani da dama ne irin waɗannan waƙoƙin da suke yi, suna amfani da shi suna promoting kawunansu. Kuma sannan duk wanda ya yi wani abu ko comment ka je ka yi mishi, wallahi kamar ka ƙara cincida wannan posting ɗin ne. Akwai abin da ake kira da reaction na mutane a duk wani post da ka gani a Facebook ko YouTube ko waye. Ka je ka ce za ka zagi wani ko za ka sarfa ma wani zagi. Duk wannan yana ƙara promoting wannan content ɗin da wannan aka ƙirƙira ne. Shi ya sa ko da wani ne ka ga ya yi wani magana ɓatanci game da musulunci da musulmai, to kar ka sake ka je ka yi comment. Kar ka sake Ka je ka yi sharing. In ka ga irin waɗannan, yi scrolling ka wuce, ka yi mishi Allah ya isa, ko kuma ka koma ta gefe, ba dai akan wannan comment ɗin ba, ka yi mishi duk abin da za ka yi mishi. Saboda yaɗa ɓanna ɓanna ne. Sannan kurakurai na gaba da al'umma suke yi game da waɗannan abubuwan da muke yi, duk wannan abin da ake yi da Rara ke yi, ba ciyar da ƙasarmu baya take ba. Muna nan muna busy akan abin da ya shafi ƙasarmu ne da ci gaban ƙasa. To saboda haka bai kamata mu biye ma wannan ba. Sannan kuma mu koma gefe muna sarfa ma mahaifiyan shi zagi, wannan kuskure ne, bai kamata ba. Wani yana posting cewa karuwa, to wannan wani abu ne wanda a musulunci da shari'ar musulunci ake yi, sai an ma mutum bulala 80, dan sai ya yi proving, ya tabbatar da cewa ga lokacin da ya kama ta tana zina. Kuma addinin musulunci ya koyar da mu yin ƙazafi, yin ƙazafi ga wanda yake katangange, wallahi ba ƙaramin laifi ba ne. Laifi ne mai girma kai ma wani ƙazafi, alhali ka san abin da ka faɗa ba yi da shi ko kuma bai aikata ba. Kada fushi da jin haushin Rara ya sa ya ƙare a kan wanda bata ji ba bata gani ba, don ba ita ta ce je ka kai mana waƙa ba, je ka kai musu waƙa ko kai musu makanta. Ita dai kawai ta haifo wanda zai zo ya zama mana fitina da bala'i da harshensa. Haka yake yi, ba kuma yanzu ne farau ba, ba kuma gamau ba. Yana nan yana ci gaba da rayuwan shi. Kuma duk yanda za ku ji haushi idan ya muku waƙa, to ya yi mana sama da wanda ya fi wannan a Najeriya. Kuma kai, sau nawa ana ƙona gidajen shi, sau nawa ana kai mishi attack, ba don komai ba irin waɗannan fusata al'umman da suke yi. To, mu yi ƙoƙari kar ƙiyayya ko jin haushin abin da ya mana ya sa mu yi abin da za mu fusata Allah. Mu a kullum burinmu da fatanmu shine mu nemi yardan Allah. Allah ka yarda da mu, ka ba mu aminci da natsuwa a rayuwarmu duniya da lahira. Ya Allah, ka raba mu da ƙuncin duniya da azabar lahira. Ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gargari wanda za mu yi alfahari da su wajen ciyar da ƙasarmu gaba da samun nasarori. Kuma a ƙarshe muna kira zuwa ga al'umma, shugabanni ba abin da suke buƙata, ba dare musu faɗa muke ba, sun yi gaba, na gaba ya yi gaba, sai dai mu raka musu da addu'a, mu roƙi Allah ya ba su nasara, mu yi ma ƙasarmu addu'a. Amma wani zagin Rarara ba taimako ka ba ƙasa ba. Dan ka tsine ma uwar Rara ba ka taimaka ma ƙasar Nijar ta ci gaba ba. Abin da za ka yi ka taimaka ma ƙasar ka ta ci gaba ta samu nasara shine ka dage da yi mata addu'a, Allah ya taimake ta, ya taimake shugabanninta, ya zaunar da ita lahiya. Duk wani abu da zai zama mata fitina ko meye ko koma baya, Allah ya kaɗe mata ita, ya tunkuɗe mata wannan abun, ya bata garkuwa na musamman. A nan ya kamata mu tsaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.